Idan ka ce akramakallahu, Allah ya girmama ka, don kai kana daga cikin bani Adam waɗanda Allah ya girmama su, ya ɗauke su a cikin kogi da sarari, ya ɗauke su a cikin kogi a bisa jirgi, ya ɗauke su a bisa sarari a bisa dokuna. La hafa, akramakallah, la hafa ba ɓoya alal qadai bisa yanke bil jumlati da jumla annahu sallallahu alaihi wasallama, cewa dai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a'alan nasi shine mafi ɗaukakan mutane ƙadaran ga daraja, ay martabatan, wa azamahum su shine mafi girma, mafi girman su muhallan ay manzilatan, masauki na daraja gun Allah. Wa kana ahsanu kama qala Bilji an yuqala a'zamuhum qadran, shine mafi ɗaukakan su daraja wa ala muhallan. Idhal azmatu, don azama bil qadri alyaku shine mafi dacewa a cewa azamahum qadran. Wal ulu shi kuwa bil muhalli awfaqu, shine mafi dacewa ga muhalli. Wa akmalahum muhasana, manzo Allah shine mafi cikan su kyautayi wa fadala. Wal mansubatu kulluha mumayyazatun, duk mumayyazai ne. Wa qal zahabtu wa akmalahum mahasina wa fadala. Wa qad zahabta ka tafi fi tafasil hisal al kamal mazhaban matafiya jamilan kyakkyawa, shawwaƙani da ya begantar da ni ila an aƙifan tsaya alaiha gare ta min ausafi sallallahu alaihi wasallam tafsilan. Fa'alam ka yi sani ayyuhal muhatabu ko ayyuhal musgi min mahasin rasul sallallahu alaihi wasallama nawwara Allah qalbi, Allah ya haskaka zuciyana wa qalbaka da zuciyanka. Wa dafa fi hadha an-nabi al-karimi, ya ninka a cikin wannan annabi karimi hubbi sona wa hubbaka da sonka. Annaka idza nazarta, cewa dai kai ayyuhal muhadab idan kai tsokaci ila hisalil kamali zuwa tadodi na cika, allati ita ce wannan hiya ita gairu muktasabatin, ba a bar tsawarwari ba. Wa fi jibillatil hilkati, haka a cikin halitta, ɗabi'a na halitta a ƙafin wajattahu, za ka samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam haizan mai tarawa li jami'i ga dukkanta, bil hawiyan wa jami'an li jami'iha muhitan bi shatati mahasiniha, mai kewayo da mabambantan kyawawanta, mutafarriqatiha duna hilaf, ba da saɓani bila hilafin baina naqalatil ahbar, ba saɓani tsakanin masu ciratan hadisi lizalika ga wancaninka. Bal bari qad balaga ba'daha, ya isa shashinta mablagal qat'i, ma'isan yankau. Amma suratu, amma sura wa jamaluha da kyan sura wa tanasibu a'dha'ihi da dangantuwan gaɓoɓinsa fi husniha a cikin kyawun tafakar ja'atil asaru, hadisai sun zo a sahihatu ingantattu wal mashhuratu da mashhurai alkasiratu cewa bizalika da wancaninka min hadisi Ali, daga hadisin Ali Wa Anas ibn Malik wa Abi Huraira, da hadisin Abu Huraira, wal Bara ibn Azib, da hadisin Bara ibn Azib, wa Aishata, da hadisin Aishata ummul mu'minin, wa Ibn Abi Halata, da hadisin Ibn Abi Hala, wa Abi Juhaifata, da hadisin Abi Juhaifa, wa Jabir ibn Samurata, da hadisin Jabir ibn Samurata, wa Ummi Ma'abadin, da hadisin Ummi Ma'abadin, wa Ibn Abbasin, wa Mu'arrid ibn Mu'aykibin, wa Abi Tufailin, da hadisin Abi Tufailin, wal Adda'i, da hadisin Adda'i ibn Halid, wa Huraimi, da hadisin Huraimi ibn Fatikin, wa Hakim ibn Hizamin, duka sun zo, wa gairihim radiyallahu anhum, cewa min annahu sallallahu alaihi wasallama kana azhara launi, ya zama shi mai hasken launi ne, ad'aja, ai mai tsananin wato baƙin kwalmin ido ne, anjala, mai yalwa, bi fatahataini, wa si'atu shakkil aini ma husniha, shine yalwan wato kwarmin ido tare da kyawunsa. Ashkala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi fi bayadi ainihi, a cikin farin idonsa, yasiru humratin, da akwai sassauƙan ja a ciki, wa.